Ya halatta ka yi layya da zakara ko kuma kurciya? Well, Young Sheikh Zaria da ya halatta shi, ko in ce ya jawo hadisin da ya halatta yin layya da kurciya da kuma zakara. Kuma har yanzu akan shi ake tattaunawa.
Hadda zakara mutum zai iya layya. Kai, har kuciya za ka iya layya da shi.
Wannan fatawa dai ta Young Sheikh fa ta janyo ɗan lokuta cece kuce a social media. Wasu na ganin da cewa fa akwai manyan malamai, ko in ce akwai mutanen da ke bashi wa'azin nan ya zo ya mutane domin ya jawo manganu a cikin jama'a. Wasu kuwa suna ganin da cewa fa wa'azin nan ma, ku kwantar da hankalinku, yana yi wa 'yan uwansa yara ne. Wasu kuwa suka ce ai neman attention din social media ne, mutumin da ya ce zaka iya karya azumin ka idan ka kuje. Kun san an ce mutum baya ƙunshi sai zakara. To dalilin Young Sheikh na faɗa wannan fatawa fa shine ya janyo hadisi da ke littafin Ibn Hazm, a inda ya ce Allah subhanahu wataala ba wai nama yake so ba kuma jinin yake so ba, yana duba niyyar ka ne da abin da ke zuciyarka. Bai tsaya a nan ba, ya kara da cewa fa kai ko baka da kuɗin zakara ko kurciya fa, zaka iya zuwa ka siyo naman ka, ka kyautata niyya da cewa fa naman ka shine layyarka, kuma shi ma a matsayin layya ne. To a nan ra'ayin mutane da bira biyu, wasu na cewa ai hadisin da ya faɗa gaskiya ne, nan kowa ya je ya bincike ya gan shi. Wasu manyan malaman ku suka ce a'a, wannan shine sahihiyar magana, ko tinkiya ko akuya ba a layya da su fa sai sun haura shekara 1. Saniya bata isa layya ba sai ta haura shekara 2, haka raƙumi bai isa layya ba sai haura shekara 5. Domin isa layya ana yin ta ne domin akwai koyo da Annabi Ibrahim. Ba zan tambayi ra'ayin kowa a wannan bidiyon ba, amma comment section a buɗe yake, kowa zuwa ƙara juna ilimi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ɗora mu akan daidai. Allah ya sa mu dace.